أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma na iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 12 ga watan Sha'aban na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 5 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umari Jalim OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu akan kalasa ya salama da masu sauraro da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku ne, inda tambaya ta farko take cewa, ya ce malam ya yi niyyar yin nafila ta shafa'i da wuturi raka uku da sallama ɗaya, to sai ya manta ya yi sallama bayan ya yi raka'a biyu, to daga baya kuma sai ya yi wuturin daban. Shi ne ke tambaya, shin hakan da ya yi babu matsala?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wutiri, abin da ake kira wutiri shine mutum ya rufe sallarsa ta dare da raka'a ɗaya. Sawa'un yayi raka'o'i na shafa'i gabanin wannan raka'a ɗaya ko bai yi ba. Yayi in yayi raka'a biyu daga baya kuma yayi raka'a ɗaya, ko da ba a haɗe suke ba, wannan sunansa wutiri. Saboda haka yayi wutirinsa, wutirinsa kuma yayi.
To sai da ke cewa malam tambayar ita ce, shin za a iya cewa ya ƙaramin yaro wanda ya atishawa yarhamukallah?
Ni ba abin da zai yi, addu'a ce. Addu'a ce za a yi masa, Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya masa. Saboda haka ko da ba zai iya ansawa ba, tun ana ya gaya masa bai san ansar ba, har ya koyi ansar kuma ya dinga ansawa shi ma daga baya.
To sai yake cewa malam tambayar sa ita ce, menene hukuncin mahaifiyar da take nuna bambancin soyayya a tsakanin 'ya'yanta?
To abin da ba a so shine iyaye su riƙa fitowa suna nuna wa yara bambanci a aikace. Wato ya zanto an kawo wani abin da kowa yana da buƙata cikin 'ya'ya, ta ba ma wani ta hana wani. Ta riƙa nuna wa 'ya'yan cewa wannan shi ya fi soyuwa a gona fiye da wannan. Wato tana nuna bambanci a aikace, wannan shi aka hana. Amma so na zuciya ta ji cewa ta fi son wane ta akan wane, wannan abu ne a are ba za a iya hukunci a kansa ba. Ba za ka iya wato daidaita soyayyar zuciya ba. Domin wani abu ne da ɗan adam ba zai iya mallakar haka ba, saboda ita zuciya kullum tana son wanda ya fi mata kyautatawa da sauran abubuwa irin da su ya so shi. Yanzu ana da 'ya'ya biyu, ɗaya yaron mai biyayya ne, mai kirki ne, mai ganin girman iyayensa ne, mai son karatu ne misali, ɗaya kuma mai ƙin ji ne, mara jin magana ne, mai jawo iyayensa maganganu, an sa shi ba zai yi ba, ba a sa shi ba zai yi abin da ba daidai ba. Kaga babu yadda za a daidaita son wannan da son wannan. Dole zuciya ta ji ta bambance, ba zai yi ba su zama ɗaya. Abin da ba a so shine wajen a aikace ka ba mu wannan tare da wannan ba da buƙata ka hana shi. Amma wani ya ji a ji an fi son wani saboda wani dalili, wannan wani abu ne na zuciya, ba da ka iya. Annabi Yaqub ya so ɗansa Yusuf da ɗan uwansa Binyamin saboda sauran. Sai la Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Sai lalle Yusufu ubanmu ya fi son shi. Tare da mu muna mu jama'a ne da suke wato mazaje ne masu ƙarfi da mu muke zuwa mu yi abubuwa, amma kuma ya fi son abin nan. So So na zuciya wannan ba za a iya hukunci a kansa ba, kuma zai iya danne shi ba, dole zai kasance. Amma dai wajen adalci wannan duk a daidaita su wajen adalci.
To sai wannan yake cewa malam, tambayarsa ita ce ya ji cewar idan mutum ya yi bakance kan kafin faruwar abin da ya bakancin a kai zai iya janyewa. Shi yake tambayar da Allah malam ya abin yake.
To ban san wa ya ce masa zai iya janyewa ba. Shi bakance alkawari ka yi tsakaninka da Allah, in yayi maka abu kaza to kai kuma za ka yi kaza. To haka dawo ba kafin abin ya tabbata ka ci ka janye. Ya ce ya Allah, in dai ka bani motar hawa, Ubangiji zan yi azumi na sati 2 misali. Sai kuma kawai kafin a samu motar sai ka ce ya Ubangiji na janye bakancen nan, ma'ana ko ka bani ba zan yi ba. Wannan ba a janye bakance idan an yi shi, sai dai idan daman ka sa lokaci ne. Misali ka ce ya Allah, in ka bani mota nan da shekara 1 zan yi azumi na sati 2 misali, ko zan yi sadaka na 50,000 misali. Sai shekara ɗayan ta zo ta wuce baka samu ba. To kaga wannan daman ka sa lokaci, ko lokacin ya zo ya wuce baka samu, shikenan. Amma in dai ka riga ka yi wakance cewa in ka samu abu kaza kuma za ka yi wa Allah kaza, to ba a janyewa. Dole abin nan in ya samu to sai ka yi. Magana ka ce ka janye, wani zai iya cewa ya Allah, in ka bani mota zan yi azumin sati 2. Da ya ga alamun motar tana yiwa ta samu, ya ga wasu abubuwa haka, kawai sai ya ce ya Allah na janye, tunda ai yanzu bai samu motar ba. So ba a komawa baya in an yi bakance. In ka yi bakance to dole sai ka cika. Allah ce yufuna bin nazar wal yufu nuzurahum, su cika alkawarin da suka yi wa Allah. Suna cika alkawarin da suka yi wa Allah. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Ce man nazara an yuti Allah, wanda duk yayi bakancin zai yi wa Allah da'a to yayi masa. Saboda ya lizumta wa kansa wajibi, ba zai iya janyewa ba, ya ce na fasa wajibin nan da na ɗora wa kaina, yanzu ba zan yi ba, a'a sai ya yi.
To sai wani yake cewa da Allah malam, akwai hadisin da ya yi magana akan fara sahu daga tsakiya ko kuma wani nasi?
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu shine hadisin da yake cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, masu hankali da tunani su bi bayana, su zama a bayana. To kaga bayan liman shine tsakiya, sai za su kasance a bayana, ma'ana shine a tsakiyarsa, a su ne shine tsakiyarsa. Babu wani nassi sahihi da ya ce a fara sahu daga tsakiya, amma dai wannan shine abin da za a iya fahimtar haka, kuma a aikace ma kuma abin da aka sani kenan. Idan mutum uku za su yi sallah, to ba a cewa liman ya tsaya dan su kuma suna can gefe guda, saboda an ce ba a fara da dama, su ce a'a, suna da saitinsa za su tsaya. To haka nan sahu na biyu shi ma zai zama saitin liman, sahu na uku, sannan kuma yana buɗuwa daga dama da hagu.
To sai nake cewa malam, shin ya inganta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karanta suratul Ahzab a sallar magariba?
A ban ga wani hadisi da ya ce suratul Ahzab, sai dai suratul A'raf. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul A'raf a magariba, ya raba ta raka'o'i biyu. Ya karanta rabinta a raka'a farko ko wani wasu ayoyi na cikinta a raka'a farko, ya karasa sauran a raka'a ta biyu. Wannan ya tabbata ce mafi tsawon sura da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta a cikin sallar magariba. Ya karanta suratul Tur, ya karanta suratul Mursalat, ya karanta suratul Tin, wasu daga cikin qisarul mufassal, ya yi sallar maghrib da su. Amma mafi tsawon sura da na sani shine suratul A'raf, ba Ahzab ba.
Wani ke cewa malam, mutum ne ya buƙaci a bashi rancen kuɗi, to sai ya kasance kuɗin ta akawun zai a tura masa. To ko banki suna yin caji na wannan transfer da za a yi, shi yake cewa shin ya halatta ya yi masa sharaɗin cewa sai ya tura masa da kuɗin da banki suka yi masa transfer idan ya tashi biyan sa kuɗin?
To shi rance ya kamata mu fahimci wani abu. Shi rance aqdu irfaq ne, wato wani abu ne na tausayawa, na taimako. Shi rance asalinsa a musulunci taimako ne.
Za ka taimaki ɗan uwanka yana cikin wata larura, yana cikin wata buƙata. Saboda baka da damar, baka da ikon bashi kyauta ko sadaka, sai ka taimaka masa da rance akan zai dawo maka da shi na wani lokaci. To ɗan wasu abubuwa ƙanana da rancen zai haifar, mutum yana iya jure musu. Kamar yanzu yana magana da transfer charges da ake yi, wacce zai ce naira 50. Mutum zai ranci 10,000 a wajenka, za a cire maka naira 50. Sai ka ce sai ya biya ka naira 50 ɗin, ya zama kamar wani abu na keke da keke, ba taimakonsa kake so kai ba. In ka ce sai ya biya kuɗin da za a yi transfer ɗin na bashin da za ka bashi na abu na shi kenan, sai ya biya, na ba shi yana cikin bashin ba. Sai ya biya ka naira 50 ɗin. In ya karɓa ya ci to ga 50 ɗin da aka cire maka na da maka da ita. Amma irin wannan akan yi afuwa a kansa. Bai kamata ɗabi'ar musulmi ta zama irin wannan keke da keke ba, ɗan abin da bai kai ya kawo ba. A banza ma suna su kansu banki suna cire maka. Sai sun cire maka stamp duty waye waye, ka ƙi ko ka so za su cire maka. Wani ɗan uwanka ka taimaka masa sai ka ce naira 52 da uku da za a ɗan gutsura daga cikin abin ɗinka sai ya dawo maka da ita. Ina ga babu muru'a a ciki.
To yake cewa malam yana tambaya ne akan cewar duk abin da mutum ya aikata a duniya, idan mutum ya aikata sharri ko kuma saɓon Allah, ko da ya tuba kafin ya mutum, shin shi ma za a faɗe shi a ranar alƙiyama ne kamar yadda ya zo a Qur'ani cewa yawma tublas sara'ir?
Ba abin da Allah ya yafe maka kuma ya suturta ka. Shi mumini Allah subhanahu wata'ala yakan masa hisabi ne shi da shi, shi da shi a ranar gobe kiyama. Kirawo shi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, zai tabbatar masa, har ma wani lokaci bawa zai tabbatar ya halaka. Ce to na rufa maka asiri a duniya, a yau ma zan rufa, zan gafarta maka, na gafarta maka a yau. Wanda zo cikin hadisi Ibn Umar cikin Sahih Bukhari, Allah zai masanto da bawa ya sanya masa suturarsa, ma'ana ya rufe masa, ya rufe shi ta yadda kowa ba zai ga abin da yake faruwa ba. Fa yuqarriru bi dhunubihi, afa'alta kaza, afa'alta dhanba kaza, kayi kaza, kayi kaza. Bawa yana tabbatar da na yi, na yi, na yi, sai ya tabbatar ce faqad satartuka fi dunya wa ana aghfiru laka al-yawm. Na suturta ka a duniya, zan gafarta maka. Amma waɗanda suka kafirce, alladhina kadhabu ala rabbihim, fa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Wanda suka yi wa Allah ƙarya su ne kafirai. Sai a cikin taro a ce waɗannan su suka yi wa Allah ƙarya. Zaka la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai. Amma mumini zai samu sutura, to bare kuma ya riga ya tuba, duk abin da ka riga ka tuba, to wannan Allah subhanahu wata'ala yana canza maka ma masu munana ayyukanka su koma. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Za a ma canza maka sayyi'arka ta zama maka hasana. Ce annabi yana cewa atbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ka bibiyi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya goge mummunar. Aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Allah ce ku yi sallah da safe da yamma, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana, wani suna goge su. Saboda babu sanda za a ce an goge maka, an tafiyar maka da shi, an canza maka shi da kyawun aiki, kuma ranar lahira a ce ka shi kayi kaza, kayi kaza, a fito da kuma munanan aiki. Wannan baya daga cikin abin da Allah zai mu'amalanci bayansa da shi.
To da yake cewa malam, mace ce ta biya kuɗin umara amma bukin ta yi sai da azumi za ta tafi. To kuma bayan nan sai mijinta ya rasu, to lokacin da za ta tafi kwanansa 37 da rasuwa. Shi ne ke tambayar malam za ta iya tafiya ko kuwa ba za ta tafi saboda ta kaba, tana jin tsoron in ta ɗaga lokacin za a ƙara mata wasu kuɗi kuma ba ta da wasu kuɗin da za ta iya biyan ƙarin.
To a ƙa'ida macen da take ta kaba ba za ta yi yawo ba, ba ta fita ba in ba fita da ta zama mata buƙata ce. Buƙatar ce za ta fita asibiti saboda ba ta da lafiya, ko wani wanda yake ƙarƙashin ta kamar yaro ƙarami ba da lafiya kuma ba mai kai shi sai ita, ko kuma ba a kawo mata abinci dole ta fita nema. Duk wannan fita ce ta larura an yarda ta yi. Amma baya ga wannan babu wata fita da aka yarda macen da take ta kaba ta yi, ba ta tafi umara ba, ba ta tafi hajji ba. Wannan kuɗin da take cewa ba za ta iya biya ba, ta manta, kar ta manta cewa Allah ne ya ba ta wancan da ta biya Har ta yi bukin za ta tafi. In ta yi masa da'a cikin umarninsa, ta kiyaye dokarsa, ba abin da zai hana Allah ya kuma bata wanda za ta cikon ta tafi. Saboda ta kiyaye dokar Allah, tafiyar ta bata zama mata wajibi ba. Umara na bata zama mata wajibi ba, bata zama dole ba. Ballantana ko hajjin farilla ce, ko hajjin farali ce wanda aka farlanta wa mumini in yana da iko yayi, in ta samu wannan to ta samu uzuri. Faralin ya sauka da kanta, bare umarar da bata zama mata farilla ba, to ba za ta bar abin da yake wajibi ba na zamanta a gida lokacin da take ta kaba dan ta aikata wannan saboda wani kuɗi da zai karu a kanta. Gara ta haƙura da tafiya umaran ma shekara gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala zai ba ta wata damar ƙila ma tafi mata alkhairi fiye da wannan da ta rasa.
To da take cewa malam, mace ce ta nemi mijinta da ya sake ta saboda halayyarsa da ta suka saba wa musulunci, ciki har da shan giya. To shin wannan kul'i ne ko kuma saki ne? Idan kul'i ne, jini ɗaya za ta yi kenan, kuma za ta mayar masa da sadakinsa ne ko kuwa ba sai ta mayar ba?
Idan saki ta nema ya sake ta, saki ne. Ta ta ka sake ni saboda kana shan giya, ni ba zan iya zama da kai a haka ba. Ce je kina sake ki, sunan shi saki. Shi kuma khul'i wani abu ne ake shi gaban alƙali. Ta ji ba za ta iya zama da mijinta ba, sai ta dawo masa abin da ya kashe na sadaki lokacin da zai aure ta, ta dawo masa da shi, shi kuma lokacin ya sauwaƙe mata. To saki a gurin da yawa daga cikin malamai, hul'i a gurin da yawa daga cikin malamai saki ne, amma wasu daga cikin malamai kamar Babu Ahmad ibn Hanbal da wasu daga cikin malamai da suka zaɓi wannan cikin salaf magabata, ma Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, duk sun tafi akan cewa wannan fasakh ne, ba saki ba ne. Wato auren ne aka soke shi, kamar auren ne ya riga ya datse, ba wai sunan shi saki ba. Saboda haka za ta yi idda ne da jini ɗaya. Wannan ya zo a cikin sunan Tirmidhi, ya zo cikin sunan Nasa'i, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin matar Thabit ibn Qais ibn Shammas, lokacin da ta zo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta iya zama da mijinta Thabit ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ki bayar masa da abin da ya baki, ta bayar masa. Annabi ce to ki zauna ki haila ɗaya, ki jini ɗaya, sannan ki koma gidanku. To ga Annabi ya umarce ta da jini ɗaya. Haka sai na Uthman ya yi hukunci da haka, ya ce kuma haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Maryamul Maghaliya, ita ce matar Thabit ibn Qais ibn Shammas, cewa Annabi ya ce da ita ta ya umarce ta da ta yi haila ɗaya. Ibn al-Qayyim yana cewa saboda shi saki akwai haƙƙin miji a ciki na ya kome, saki akwai kome, saki na ɗaya na biyu akwai kome. Saboda haka aka ba da mudda mai tsawo saboda watakila ya yi ƙara tunani sasanta ta ci gaba da zama matarsa. Amma shi hul'i rabuwa ce ba'ina, babu komai a cikinsa. Ba maganar in ya yi hul'i ya karɓi abin da ya bata kuma ya ce na da ki, ba zai yiwu ba. Tunda babu wannan, babu magana a bata dogon lokaci, sai kawai a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki, shi ne bara'atul rahim, sai zama kamar istibra'i. Ta ce haila ɗaya ba ta da ciki, shikenan ta fita daga abin nan. Amma in cewa kika yi sake ki saboda kaza kaza, ya ce na sake ki, to wannan saki sunansa ba sunansa khul'i ba.
To sai wannan ita kuma take cewa malam, menene ingancin hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka haifa muku yaro namiji ku yanka abin yanka biyu, in kuma aka haifa muku mace ku yanka abin yanka ɗaya?
Hadisi ne tabbatacce, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, da yake cewa ana yi wa yaro namiji yanka da shatani, wato awaki guda biyu ko dabbobi guda biyu, shi ko ta ko mace a yi mata da guda ɗaya. Annabi sallallahu cewa la yadurruhum dhukuranan kunna am inasan, abinda za ku yanka ɗin namiji ne ko mace, ma'ana rago ne ko tinkiya, duk ba zai cutar da ku ba. Wannan hadisi ne da yake tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda sunna ana yi wa ɗa namiji yanka da abin yanka guda biyu, hakika guda biyu, mace kuma a yi guda ɗaya. Wannan idan akwai halin yin haka, in babu hali Allah baya kallafa wa rai abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai a yi abin da ya sawwaka, sai a yanka da dabba ɗaya. In ba mutum ba ya da shi, to da wannan ya an sawwaƙe masa, ko da ba ya da abin yankan shi kenan, ba laifi ne ba a kansa.
Sai wannan yake cewa malam, a cikin karatun Fatiha na sallah, bismillah a sirri ake yin ta ko kuma gaba ɗaya, wato ko kuma za a bayyana ta ne a bayyane, ko kuma za a fara ne daga alhamdulillah kawai?
Abin da ake yi a Fatiha shine ana yin bismillah a ɓoye, ba a bayyana ba. Abin da za a ji a bayyane shine karatun Fatiha, farkon alhamdulillahi rabbil alamin shine za a ji a bayyane. Wannan shine abin da jumhur suka tafi a kansa, cewa ana farawa ne da alhamdulillah. Hadisin Anas ibn Malik yake cewa yayi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi bayan Abubakar, yayi bayan Uthman, amma bai taɓa jin wani daga cikinsu yana bayyana karatun bismillah ba, ko yana farawa in ba da alhamdulillahi rabbil alamin ba. Ya ce la yajharuna bi bismillah. Haka wata ruwaya kanu yusirruna bi bismillah. Saboda suna faɗar bismillah amma a ɓoye, ba a bayyana ba, saboda a magana mafi rinjaye shine bismillah ba aya bace daga cikin ayoyi bakwai na suratul Fatiha. Na'am.
To sai ne ke malam, ya ji cewar wani malami na cewa idan an ka karanta, mutum ya karanta sani ƙuri'uka falatansa a bayan kowace sallah sau 9, Allah zai ba shi ƙarfin hadda da riƙe karatu. Shi ne ke shi ɗalibi ne zai iya karantawa domin ya riƙa riƙe karatu?
Wannan shaci faɗi ne na shi mai gaya maka wannan. Babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, ko wata aya da ta ce ka karanta wannan za ka samu wannan, babu wannan. La iyaka dai shi kawai ya ji ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa da wannan, ana gaya masa cewa za a karanta da shi ba zai manta ba. To ba addu'a ba ce, labari ne Allah yake bayarwa cewa Allah zai karantar da shi Alƙur'ani ta hanyar Jibril, ba zai manta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ana karantar da shi Alƙur'ani, Jibril yana karanta masa, yana bin sa a baya a baya, yana bin sa a baya a baya. Allah subhanahu wataala ce la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah subhanahu wataala ya gaya masa ga yadda zai yi, ce kada ka motsa harshenka da karatun Alƙur'ani dan kai gaggawa wajen bin Jibrilu. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu, mu tattara maka shi a zuciyarka, wannan yana kanmu inji Allah, mun ɗaukar wa kanmu yin wannan. Wa qur'ana, da karantar da kai shi, thumma inna alaina bayana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. In muna karanta maka shi, yana nufin Jibril yana karanta masa, fattabi' qur'ana, to ka bi karatunsa, yana karanta maka ka bi karatu, thumma inna alaina bayana, sannan mu kuma alaina bayanahu, bayaninsa yana kanmu. Saboda haka aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya bi shi da sauraro, amma ya daina bin sa yana faɗa yana faɗa, ba zai manta ba. Shine ma'anar wannan sanuqri'uka fala tansa, za mu karanta da kai ba za ka manta ba, har abin da ya aka karanta maka kai ma ka karantar da shi ya shiga cikin al'umma, illa ma sha Allah, sai kuma abin da Allah ya ga dama ya mantar da kai bayan ka isar da sako. Allah baya mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karanta masa kafin sako, amma bayan ya isa yakan iya mantar da shi aya ɗaya ko aya biyu, kamar yadda ya yi ta faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi karatu wasu aya ko abin nan, har daga baya ya riƙa cewa a cikin ku babu Ubay ibn Ka'ab, me yasa bai tashe ni ba lokacin da nake karatu?
Sai wannan yake cewa malam, menene ingancin halaccin mutum ya wuce ta gaban mamu idan ana sallar jam'i?
Babu komai, suturar shi suturar liman ita ce suturar mamu. Saboda liman in ya sa sutura, to wannan suturar tashi ta ishi duka mamunsa, za a iya wuce ta gaban mamu babu matsala. Mutum ya shigo sahu ya ga wani sahu daga can sai ya ta tsakiyar masallata har ya cike wancan sahun, ba a cewa yake ta sallah. Ne matuƙar dai akwai suturar liman ta isa sutura ga mamunsa. A hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a abin nan a Sahara, wurin da ba kowa, ya sanya abin hawansa. Wannan a Abdullahi dan Abbas kuma ya ce sai ya taho da wata jaka a tan ta tsakiyar sahu ya biya wuce. Wannan bai shafi sallar su ba. Yana ke nuna cewa in dai ma liman yana da sutura, to suturarsa ita ce suturar mamunsa.
To.
Su ne ke malam, shin ya halatta mutum ya yi amfani da najasa kamar fitsari wajen maganin ciwon haƙori, ya sa a bakinsa ya kuskura ya zubar?
Ba halatta mutum ya yi amfani da najasa wajen magance wata cuta, musamman ya sha ta a jikinsa ko ya shafa ta a jikinsa. Najasa haramun ne mutum ya ci najasa ko ya shafa ta ko ya abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaiha. Allah bai sanya warakar al'umma ta cikin abin da ya haramta musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi magani da giya, yake cewa giya cuta ce ba waraka ba ce. Saka fitsari najasa ce, fitsarin mutum najasa ne. Baya halatta mutum ya yi amfani da fitsarin mutum, fitsarinsa. Ma fitsarin dabbar da ake cin namanta, wannan ba najasa ba ne. Fitsarin dabbar da ake cin namanta, wannan ba najasa ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci wasu mutane da suka zo suka baƙunce shi a Madina. Yanayin Madina bai karɓe su ba, zanto sun samun kumburin ciki. Annabi ya ce su je wajen wanda yake kiwon raƙuman sadaka, raƙuman zakka da ake kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba shi kiwo, su je ya su sha nonon wani raƙuman da kuma fitsarinsu. Kaga da a ce fitsarin najasa ne, Annabi zai ce su sha fitsarinsu ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ɗawafinsa a cikin harami akan abin nan ɗinsa, akan taguwarsa, raƙumarsa. Kuma raƙuma za ta yi fitsari duk sanda ta so fitsarinta, za ta yi kashi duk sanda ta so kashin. Za ce najasa ne, Annabi zai shigo da najasa yana ɗawafi da ita tana ɓata wa mutane gunda ake sallah ake ibada ba. Saboda haka ya yi ɗawafi akan abin nan ɗinsa. So wannan ba najasa ba ne, amma in ba wannan ba fitsarin mutum najasa ne. Shi yasa da Arabi ya zo ya fitsari, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka je aka ɗauko cikin guga na ruwa aka zuba a inda ya fitsarin. Da a ce ba najasa ba ne shikenan sai Annabi ya bar shi, ce ba najasa ba ce. So fitsarin mutum najasa ne, shi yasa Annabi ya ce a fitsarin yarinya ƙarama a yayyafa ruwa kafin ta fara cin abinci, yaro abin nan a wanke yaro ƙarami kuma a yayyafa ruwa.
To sai wanda yake cewa malam, ƙanwarsa ce ta kasance aljani yana shiga jikinta, mutane sukan zo ta taimaka musu da magani ko shawarwari a haka, musamman ma ma'aurata. Ce ta ɗauki lokaci kusan shekara 20 tana yin irin waɗannan abubuwa. Ya ce abin da yake bashi tsoro shine idan mutane za su yi wani abu sukan je su tambaye shi ko alkhairi ne ko babu. Tambayar sai ce ita ce mai hukuncin wannan abin da take, kuma ya halatta idan ta ba su wani abu su daga cikin kuɗin nan su ci?
Wannan ko dai ta zama ‘yar damfara ce ko kuma ta zama boka ce wacce take bautar aljanu, su kuma suke mata abin da take jin daɗi. Ko ya zama ‘yar damfara ce kawai ƙarya take shiryawa tana ci aljanu ne suke gaya mata, tana gaya wa mutane, tana karɓar kuɗinsu ta hanyar damfara da 419. Abin da duk take karɓa tana karɓa haramun ne, tana cin dukiyar mutane bi ghairi haqq. Sannan ba wanda zai iya gaya maka gaibi, wanda ce zai gaya maka wani abin da bai faru ba, yaya zai faru, to wannan yana so ya shiga gonar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan ko ta zama boka ce tana bautar aljanin da gasken akwai aljanin tare da a jikinta, tana bauta musu, su ma kuma suna mata abin da za su ji daɗi. Zama boka haramun ne ma wani ya je gurin shi kansa, wanda zai je ya gaskata ta ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ce wanda ke sammai da waɗanda suke ƙasa duka ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa qul innamal ghaibu lillah, kace gaibi na Allah ne, alimul ghaibi wash shahada, shi ya san abin da yake ɓoye, shi ya san abin da yake sarari. Saboda haka ta shiga gonar Allah, wanda ya yarda ta san gaibu ko aljanun da suke tare da ita sun san gaibu, to ya kafirta shi kansa. To ballantana ita kuma da take tattare da su tana bauta musu. Don haka haramun ne abin da take, sawa'un ƙarya take yi da sunan damfara ne ko kuma a'a da gasken ne da aljanun tare da ita, to wannan dai abin da take yi ba abu ne mai kyau ba, ko dai zama haramun take karɓa na kuɗin mutane tana ci bisa ƙarya, tana kuma da'awar sanin gaibu, ko kuma a'a ta yarda da aljanu suna tare da ita suna mata abin da take jin daɗi.
Sannan kuma suna da awar za su gaya mata abin da yake gaibu ne, mutane kuma suna zuwa su yarda da ita. Wani haramun ne, ku ƙoƙari ku hana ta, ku dakatar da ita, kuma ku isarwa da hukuma don a dakatar da ita, saboda tana cutar da al'umma, tana cutar da jama'a. A barinta tana yin wannan sana'ar shi kansa taimakawa ne akan yaɗa barna a bayan ƙasa. Haka ku da kuke tare da ita kuka yi shiru kuka bar ta ci gaba da wannan, kuma kuna da laifi na kun taimaka barna ta yaɗuwa kuma ita cutar da jama'a, da wannan kuma haramun ne.
Da su cin kuɗin su a wurin su.
Abin da aka ce ma kaka taimake ta, ka ci kuɗi ka yarda ma abin da take yi kenan haramun ne, abin da take karɓa haramun ne. In ta baka abin da ka ci haramun ne, in ka san tana yi baka hana ta ba, kana da ikon hana ta, ka bar ta tana yi, kai ma da kai a cikin laifi.
Na'am. To sai nake cewa malam, ya hukuncin ɗaukan Alƙur'ani a wurin yara ƙanana masu zuwa Islamiyya?
A yara idan suna da tamyizi waɗanda za su iya kiyaye Alƙur'anin su ɗauka su je su dawo ba tare da sun yadda shi ko sun taka shi ko sun jefar da shi cikin najasa ba, wannan babu kuma. In suna da wannan wayan, sun taso suna da wayan da ba za su yi wa Alƙur'anin abin. Amma yara ne ƙanana wanda suna iya zuwa su yadda shi wani guri ma su kama wasanni ko wani ma ya taka, wannan bai halatta a basu ba. Wanda kuma duk ya basu suka yi wannan to shine mai laifi. Amma ya zama da suna da tamyizi, za a basu, za su riƙe, za su kiyaye, su je su yi karatu su dawo da shi, an kula cewa hankalinsu ya kai za su iya wannan, ko da ba su kai ga shekarun balaga ba, babu komai. Amma yara ƙananan da ba san a ce yi kaza kakka yi kaza ba, za su iya karɓar Alƙur'anin ma su je su zauna a gindin kwata su aje Alƙur'anin suna wasa, wannan bai halatta a basu ba, kuma wanda ya basu shi yake da laifi.
Wannan yake cewa malam, menene bambanci tsakanin hadisi musnad da kuma muttasil, shin kuma ya hukuncin su?
Abinda ake nufi hadisi musnad shine hadisin da isnadinsa a zahiri ya cika daga farko har ƙarshe, kuma sannan an danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya zama na a zahirin isnadin wannan da wannan da wannan almajirin wannan ne, wannan ma almajirin wannan ne, har zuwa kan sahabi, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake kira musnad. Wannan ba yana nufin ba za a iya samun inqita a cikin sanadin ba, yana iya zama musnad ne, amma kuma wataƙila akwai tadlisi, akwai wani daga cikin rawi cikin marwaita hadisin yana tadlisi. To wannan duk ba zai hana shi a fitar da shi a cikin musnad ba. Shi yasa zaka Musnad Imam Ahmad da Musnad Abi Ya'la da sauran littafan masanid suna fitar da hadisan da zaka ce a cikin sa akwai inqita, wani bai ji daga wani ba, saboda zahirin sa yana hadisi ne da yake da cikakken isnadi. Sannan sharaɗin musnad ya zama an danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato an danganta maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ce Annabi ya ce, ko a ce Annabi ya aikata kaza, ko an yi wani abu gaban Annabi yana zaune bai ce komai ba, wato takriri, ko yana faɗa sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta halittarsa ko kuma ta ɗabi'unsa. Wannan duk sharaɗi ne musnad sai ya zama marfu'i. Muttasil kuma shine wanda isnadinsa ya cika, babu gibi a cikin isnadinsa, kowanne tabbas ya ji daga wane, wato babu misali irsal al-khafi, babu tadlis a cikin isnadinsa, kowa ya ji daga ɗan uwansa. Amma ba sharaɗi bane ta zama marfu'i, zai iya zuwa maganar sahabi ce, zai zama maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Wani shine muttasil, shine abin da ake kira isnadi muttasil.
To da yake cewa malam, tambayar sa ita ce da jan doguwar sura a cikin sallah da kuma jan doguwar sujada a cikin sallar, shin wanne ne yafi falala?
Ita sujada ba ta yin tsawo kamar karatu. Karatu shi yafi tsawo a cikin sallah. Ko ya sannar sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah dan ya daɗe a cikin tsayuwa, in yayi ruku'u ya daɗe, abin nan daɗe wasu a ruku'u bai kai daɗe wasa a abin nan ba, bai kai daɗe wasa a tsayuwa ba. Sannan in ya tafi sujjada shi kuma ya daɗe daɗe wanda bata kai ta ruku'u ba. Haka sallah take tafiya. Amma ba a yi sallah gajera, tsayuwa gajeriya, abin nan kuma sujjadar kuma mai tsawo ba. Annabi sai ya ce afdalus salati tulul qunut. Tulul qunut shine dadewa a tsaye, tace tafi kowace. Qumu lillahi qanitin. To tulul qunut shine ka daɗe a tsaye, ba ya a ce ka daɗe a sujjada. Da cewa sujjada tana daga cikin, in ka daɗe a tsaye ka daɗe a sujjada, wato Amma ka daɗe a sujjada, ba ka daɗe a tsaye ba, ka daɗe a sujjada, wannan shine ba abin. Amma ka daɗe a tsaye, ka daɗe a ruku'u, ka daɗe a sujjada, wannan babu komai. Amma wannan duk muna magana ne idan kai kaɗai kake sallah, ba jam'i kake yi ba. In kana yin jam'i, to sai ka yi yadda za ka yi mura'atin waɗanda suke bin ka sallah. Kada ka yi mura'atin kai kanka cewa kai ai kana iya yin haka. A'a, ka tuna cewa a bayanka akwai mutane mabambanta wajen juriya. Kana iya fara sallah da wasu ƙarfafa abokanka, amma a cikin kana tsakiyar sallah wasu su bi sallarka wanda su kuma su kai ƙarfinku ba. To kakka yi amfani da wannan, sai ka yi ta yadda ba za ka jigatar da na bayanka ba. Na'am.
To ne ke malam, wani direba ne ɗauke shi daga masallacin harami zai kai sa masaukinsa, to kasantuwar shi bai san wajen ba, sai shi direban ya tsuga masa kuɗi sannan ya yi shataletale da shi don ya gani san wajen. Daga baya gana shi kawai tsallaka titi ma zai iya samu wannan gurin da zai je na masaukin nasa. Shi ne ke tambayar menene hukuncin abin da shi wannan direban ya
Inda ya yi haka ne don ya cutar da kai, ya karɓi kuɗinka fiye da yadda yake haƙƙin da ya kamata ka a karɓa. An saba ana karɓar kuɗi dai ga nan zuwa gurin kaza, shi kuma ya yi maka irin wannan salo don ya cinye kuɗinka, ya zama aklo amwalin nasu bil batil. In kuma watakila dan ka san a ƙasar Saudiya ba kamar irin nan ba, watakila kana ga kamar nan tsallake ne, amma a tsayar da suka sanya direction na tafiyar mota ba zai yiwu ya iya kawai ya tsallaka ya kai ka ba, dole sai ya je ya dawo. Kana ganin in ka shiga harami za ka ga masu tafiya a ƙafa ma kana hango gashi nan kawai wucewa za ka yi, amma askari zai ce can sai ka je can sannan za ka samu wata hanya ka dawo inda yake kuma sannan ka wuce ka shiga. Amma kana ganin ɗan buɗa maka zai ka wuce, amma bai da zai buɗa maka ba. To an saka wata doka ana ganin kamar nan ko zai ka cunkoso ko su ne suka san dalili. Saboda haka sai ya cilla ka kai wata tafiya mai nisa, sai ka je ka samu can an buɗe, kuma sannan dai sai ka da ta gabansa ma za ka wuce, kuma ka wuce gurin da za ka wuce. So saboda haka ma titunan suke musu, kana ga ga guri ga guri, amma ɗan mai mota ba zai iya zagaya ya shiga kamar da mu wataƙila ma aron hannu ma za mutum zai yi, sai ya tafi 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 ya zagayo sannan ya dawo nan gurin. Ta yiwu irin haka ne, kai kana a ƙafa kana ga za ka iya tsallaka, amma shi a mota bai isa ya tsallaka can ba, sai ya shiga ƙarƙashin gada, ya shiga saman gada, ya yi waye sannan ya ɓullo inda kake. Ya danganta daidai da shi me yasa ya maka haka. In ya yi haka ne don ya cuce ka, Allah ya sani. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san mai barna, ya san mene ya gyara.
Sai ke cewa malam, shin mutum zai iya zama lebura a cikin aikin da yake wakilcinsa, kuma idan an tashi daga aiki ya ɗauki nasa haƙƙin a matsayinsa na lebura, sannan shi ma wanda ya sa shi aikin kula da aikin kenan ya sallame shi a matsayin mai kula da aiki tunda baya nan?
Idan mai kula da aikin ya san hakan cewa shi ma yana wannan aikin kuma ya shiga an yi da shi, ya yarda da haka, dan abin da ake gudu ya zanto ya sa kansa a matsayin leburan amma kuma zai aikin sosai ba. Kuma suna ganin duka shi ne mai kula da su, ba su iya cewa yaya kai baka aiki sosai ba, tunda shi ne mai kular. Saboda haka ya lissafa kansa a matsayin lebura, an ɗan jima ya ɗan ɗauki wannan ya ajiye, sannan ya koma gefe ɗaya yana cewa kai yi kaza, kai yi kaza. Kaga nan akwai cutar da mai shi mai aiki, maimakon ya ɗauko wani wanda zai yi aikin full, shi ya ɗan raɓa kansa a ciki, shi yanzu da shi ake aikin, amma mutanen da suke aiki ba su da iko a kansa, shi yake da iko a kansu, ba su ce yaya baka aiki sosai ba. Sannan kuma aka tashi sai ya ɗauka sau biyu, ya ɗau shi yana cikinsu kuma sannan shi can mai aikin yana biyansa. Amma in mai aikin ya sani, ya ce ni ma ina aikin nan zan sa ido, sannan kuma zan, ya ce na yadda ya hakan, kenan da yadda sa kai ba babu abin nan, in ka ma cuce shi da wannan kai tsakaninka ne da Allah, amma ya yarda cewa kai aikin. Dan matsalar ba zai zama kana aiki kana kula da kanka ba, kai ne mai aiki kuma kai ne mai kula da kanka, kai aiki kuma kai aiki ba za ka yi adalci ba a gurin. Saboda haka in kai mai kulan ne kawai tsaya a mai kular. In kuma leburan za ka yi, kai ma ka shiga cikin masu aiki a nemo mai kula da kai da sauran masu aiki, to nan ne za a samu adalci.
Sai yake cewa malam, ya halatta mutum ya riƙa kiran sunan Allah sama da sau 100, misali ya Allahu ko ya Rahman?
Ba inda Allah ya shar'anta kawai ai ta kiran sunansa kawai ba tare da addu'a ba, ba tare da sana'a ba, ba tare da an yabe shi an abin nan ɗinsa ba. Kawai ta ce Allah, Allah, Allah ko Ar-Rahman, Ar-Rahman. Babu inda aka shar'anta wannan cikin azkar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya koyar. Ka ɗauki duka littattafan azkar Da aka rubuta, azkar na Imam Nawawi, abin Kalimu Tayyib na Ibn Taymiyyah, ko kuma littafin Alwabil Sayyib na Ibn Qayyim, ko wasu tafai da aka rubuta na azkar, bayan da zaka ga Annabi sallallahu alaihi ya koyar da sahabbansa kawai ai ta faɗar sunan Allah gundarinsa ba tare da yaba masa ba, ce subhanallah ko alhamdulillah ko la haula wala quwwata illa billah, ba tare da jumla ba, kawai mufrad. Wannan babu inda annabi ya koyar da wannan. So ka kira Allah baka faɗi komai ba, kamar yaro ƙarami a ta cewa baba menene, ce baba menene, baba menene, ba da ma'ana, ba da ma'ana. Shi ne kawai yana maimaita sunan ne. So ba wannan ba azkar ba ne na shari'a. Zikiri na shari'a kace subhanallah subhanallah, ko alhamdulillah, ko Allahu akbar, ko Allah, ko la ilaha illallah, ko la haula wala quwwata illa billah. Wannan su ne zikirin da aka zaka jumla ce cikakkiya, jumla ce ko mubtada da khabar ko fi'il wa fa'il, jumla ce dai tana da ma'ana mufida. Amma kawai kai ta faɗar gundarin mufrad, wannan babu daga cikin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, menene gaskiyar maganar da ake jingina Ibn Taymiyyah cewar akwai lokacin da wuta za ta gushe ta ƙare kwata-kwata ta zamto babu komai, sai dai kawai ta yi ta lilo babu kowa a cikinta?
Wannan babu, wannan kuskure ne jingina wa Ibn Taymiyyah cewa ya qulu bi fana'in nar, cewa wuta za ta ƙare, Allah zai ƙarar da wuta. Babu cikin littafin Ibn Taymiyyah ma akasi, cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql qarara ya fito ya nuna da wuta da aljanna ba za su ƙare ba, la yafnayan. Haka nan a cikin littafin sa bayanu Talbisul Jahmiyya ya faɗa haka. Haka nan a cikin fatawa mujalladi na 8, na jin shafi 307, shafi 304, da kuma mujalladi na 18 shafi 307, Ibn Taymiyyah ya fito ya faɗa ƙarara wuta da aljanna ba za su ƙare ba. Ibn al-Qayyim shine aka samu wasu maganganunsa ya kawo kamar ya ƙarfafa maganar alƙa'ilin fala'in nar, kamar cikin littafin Hadil Arwah, kamar littafin sa abin Shifa'ul Alil. Sannan a cikin As-Sawa'iqul Mursala yayi tawaqqufi a cikin mas'alar, cewa bai iya rinjayar da ra'ayi ɗaya daga cikin ra'ayoyi biyu da wanda suka ce za ta ƙare, wanda suka ce ba ta ƙare ba, ka hujjoji, ya yi tawaqqufi a cikin Sawa'iqul Mursala. Amma a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib, Ibn al-Qayyim ya fito ƙarara ya tabbatar da aqidar Ahlus Sunna cewa da wuta da aljanna ba sa ƙarewa, suna nan dawwamammu ne na har abada. To wannan ƙaulin na Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim na ƙarshe shine ƙaulin da ya fi dacewa a jingina masa shi, shine ƙaulin da ya dace da maganganun Ahlus Sunna waɗanda suke cewa wuta za ta ƙare. Wannan ƙauli ne na Mu'tazila da na Jahmiya da waɗanda suke cewa wuta da aljanna duka za su ƙare. Wannan Jahmiya su suke faɗa irin wannan magana, amma ba magana ce ta sunna ba. Amma Ibn Taymiyyah babu ma inda ya ƙarrara cewa wuta wai za ta ƙare, sai dai akasi cikin wannan littattafai da na ambata.
To da ke cewa, malam, menene hukuncin wanda ya rantsuwa cewar sai ya saki matarsa da zarar ta haihu, to amma da ta haihu bai sake ta ba, sai bayan wasu watanni sannan ya sake ta, amma kuma ba da niyyar cewar akan wacce rantsuwar da ya yi ba ne, kawai dai wani saɓani ne ya faru? To shin akwai kafara ne a kansa tunda a farko ya rantsuwa?
Na'am, in ya rantsuwa kuma ya sake ra'ayi, zai kafara rantsuwar da ya yi. Zan yi kaza sai bai yi ba, sai kafara ta wannan rantsuwar da ya sauka daga kan wannan ra'ayin. Sannan kuma daga baya ya sake ta, wani kuma wani abu ne daban, ba shi da alaƙa da rantsuwarsa da ta ba ta rantsuwa ba, ya warware ta a niyyarsa, ya bar maganar, to sai ya yi kafara ta wacce rantsuwa da ya yi.
Wanda kuma yake cewa, malam, mutum ne yake da mata biyu, ɗaya tana aiki kuma ba laifi albashinta yana da kyau, sannan baya kula albashin ta gaba ɗaya, sai dai idan ita ta ga dama ta yi wani abu a gidan. Ɗayar kuma ya ce ba ta aiki sai dai sana'a, to sai ya kama cewa jarinta ya yi ƙasa, tana buƙatar tallafi daga wajensa. Shin ya halatta ya bata jari ta ƙara kasuwarta domin kasuwar ta farfaɗo ba tare da ya ba ita ɗayar matar ba?
Ya halatta, ba sharaɗi ba ne, yana baya daga cikin nafaka, wani ihsani ne tsakaninsa da matarsa, Kuma da dalilin da ya sa ya yi mata, babu komai, zai iya bata, ba sharadi ne sai ya ba waccan ita ma dan ya ba wannan ba. In ya ga dama kuma ya ba wannan, ya ba wannan, kuma wannan duka wani abu ne daga wajensa, ba dai za a tilasta shi sai ya yi hakan ba.
To ne shugaban yake cewa malam yana son ƙarin bayani kan ayar cikin suratul shu'ara da take cewa wa shu'ara yattabi'uhumul gawun.
Allah na cewa shu'ara yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Allah yana magana shu'ara su ne mawaka, mawaka da suke waƙe-waƙe wajen yaba ma wasu ko kushe ma wasu ko kwarzanta wasu ko kwarzanta kansu. Allah ce yattabi'uhumul ghawun, batattu ne ke bin su, wato waɗanda sun san abin da suke faɗa ƙarya ne, amma duk da haka suke bin su, suna maimaita abin da suka faɗa, suna musu liƙi, suna musu. Alghawi shine wanda ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, shine alghawi. Ma dalla sahibukum wa ma ghawa, ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Shi gawi shine wanda ya san abin da yake yi ba daidai ba ne, amma kuma yake kan wannan abu. Saboda Allah ya ce alghawuna su ne wanda sun san ƙarya ma waɗanda suke faɗa, sun san abin da suke faɗa na yaba musu da sifofin da suke gaya musu ƙarya ne, ba haka ne ba. Su ce mutum mai kyauta ya fi kowa ruwa, kuma ce mutum jarumi sadauki ya fi kowa tsoro, ce mutum mutumin kirki mai haƙuri ya fi kowa fushi. To saboda haka shi wanda ake gaya wa ya san ban haka yake ba, amma kuma yana biyan su, yana ba su kuɗi, yana musu liƙi. Kaga shine yattabi'uhumul ghawun. Ce alam tara, shi baka ga annahum fi kulli wadin yahimun, suna kutsawa kowane kwari ba na ƙarya, wato za su iya faɗar duk abin da ya zo bakin su dan su daɗaɗa ma wanda suke yabo ko kuma dan su soki wanda suke wa zambo. Ba abin da suka so su faɗa ba su faɗa ba. Wa annahum yaquluna ma yaf'al ma la yaf'alun, sannan suna faɗar abin da ba su aikatawa. Zai zo yana faɗar shine kaza, shine kaza, shine mai kaza, kuma duk ƙarya yake. Ya san ba haka ba ne, bai taɓa yi ba, kuma baya da shirin zai yi nan gaba, bai ma isa wanda zai yi hakan ba, amma kuma zai takwarzata kansa da wannan. Ce to annahum yaqulu, Allah ce to kaga wanda suke bin su akan haka, su ma sun san ƙarya ne ake yi, don wani abin kana ji an faɗa ka san ba haka ba ne, ka san mutumin da ake yabawa ko ka san wanda ake zagi, bayanan da ake akan sa ba haka ba ne, amma duk haka ka bi wannan abin nan mawaƙi kana yaba masa, kana maimaita abin da yake faɗa. Shine ma'anar yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaqulun ma yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihat. Akwai shu'ara marubuta waƙa da suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, wantasaru, suka yi sakayya bayan an zalunce su, wato bayan kafirai sun yi maganganu akan musulunci ko mawaƙansu sun soki musulunci, su tashi ba shi kariya, irin yadda Hassan ibn Thabit ya riƙa yi idan aka samu wanda cikin mawaƙa ya yi wata waƙa ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya waƙa ya mayar masa da martani ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Ka'ab ibn Malik, wanda su Abdullahi ibn Rawaha da sauransu, waɗanda suna cikin shu'ara waɗanda suke allazina amanu wa amilus salihat, kuma wa zakarullaha kathiran. Waƙar da suke yi na da suke ba ta shagaltar da su wajen ambatan Allah ba, su canza ta da ambatan Allah. Wani mawaƙi ba ya da aikin yi sai waƙar, ba ka same shi da zikiri ba, ba ka same shi da karatun alkur'ani ba, baya gabansa, baya yin sa. Amma su in munasaba ta tashi da za su yi wani abu na su faɗi darajar musulunci da ko su yaɗa kyawawan ɗabi'u cikin musulmi, za su yi amfani da wannan damar. Amma kuma za ka same su suna karatun ƙur'ani, sun damu da shi, suna haddarsa, suna bitarsa, suna zikiri. So yana ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu, suka yi ramuwa bayan an zalunce su. Sai wasu ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ba da jimawa ba waɗanda suka yi zalunci za su san ina ce makomarsu.
To sai da ke cewa malam, dangane da azumin da ake a watan Sha'aban, shi wanda yake yin na Alhamis da Litinin zai dace da irin ladan wanda ya azumci wasu kwanaki cikin watan na Sha'aban?
Na'am, zai dace da lada biyu na ladan Alhamis da Juma'a kuma ladan shi kansa azumi a watan Sha'ban. Watan da muke ciki, watan Sha'ban, wata ne da yake da falala, ana son yin azumi a cikinsa. Babu wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawaita azumtarsa kamar wannan watan. Wasu hadisai ma sun zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi shi gaba ɗaya, amma dai magana ingantacciya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika wani wata daga farko har ƙarshe yana azumi ba sai watan Ramadan. Amma dai watan Sha'ban yana azumtar mafi yawa daga cikinsa. Akwai hadisin Ala ibn Abdurrahman an abihi an Abi Huraira wanda yake cikin sunan cewa Annabi ya ce idan sassafa Sha'ban fala tasumu. Wannan hadisi yana da rauni, malamai da yawa sun yi inkarin sa cewa in wata Sha'ban ya raba tsaka ka kuyi azumi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin azumin tariyar Ramadan, wato kada ku wato tari Ramadan da kwana ɗaya ko biyu, sai ga mutumin da ya saba yin azumi, to wannan babu laifi. In ya zo saura Ramadan da kwana ɗaya ko biyu ya saba yin Alhamis da Juma'a suka zo, Alhamis da Litinin suka zo, a ɗaya daga cikin ta zo a wannan ranar, zai iya azumtatta. Amma cewa dan azumi ya raba tsaka, Sha'ban ya raba tsaka kai azumi, wannan yana da rauni. Saboda watan Sha'ban wata ne na azumi, yana da falala. Idan mutum ya yi shi ya samu ladan wannan falalar wannan azumi na sunna, kuma in ya dace da ranar Alhamis da Litinin shi ma zai samu wannan ladan bi iznillah.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyi ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehu malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance da duk nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.